To a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin Kano ta sha alwashin kawo ƙarshen wuraren da ake zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Jigawa ta umarci wasu alƙalan kotun shari'ar Musulunci guda uku da su yi murabus. Haka zalika, mambobin Majalisar Dokokin Jihar Lagos sun tsige shugaban majalisar Mudashiru Obasa. Daga ƙetare kuwa, shugaban Ukraine zai miƙa sojin Koriya ta Arewa don fansar sojojinsa da ke tsare a Rasha. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 13 ga watan Janairun shekarar 2025. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Kabir Basiru Fulatan. Gwamnatin jihar Kano ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen aiwatar da tara shara ba bisa ƙa'ida ba a kan tituna da sauran wurare a faɗin jihar. Ma'aikatar Muhalli da Sauyin Yanayi ta jihar Kano ce za ta jagoranci wannan shirin da haɗin gwiwar ma'aikatar sufuri da kasuwanci ta jihar. Kwamishinan Muhalli da Sauyin Yanayi Dr. Ɗahir Muhammad Hashim ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ƙaddamar da shirin kawar da shara da sarrafa ta, shirin da aka ƙaddamar a kasuwar Kantin Kwari a yau Litinin. To a nan kuma babban hafsin tsaron ƙasa Christopher Musa ya bayyana cewa 'yan ta'adda suna yin amfani da dabarar yi wa mata ciki bayan haihuwa a kowane watanni 4 domin haifar sabbin mayaƙa a matsayin wani sabon salo na tada zaune tsaye a Najeriya. Babban hafsin ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da gidan talabijin na Arise a yau Litinin, inda ya ce 'yan ta'addan sun yi amfani da wannan hanyar ne domin samar da sabuwar zuri'ar mayaƙa. To a nan kuma hukumar jin daɗin alhazai ta Najeriya ta ce gwamnatin tarayya ta amince da kamfanonin jiragen sama guda huɗu da za su yi aikin jigilar maniyyata a shekarar 2025 da muke ciki. A wani bayani da shugaban hukumar NAHCON Farfesa Abdullahi Usman ya ce kamfanoni 11 ne suka nemi wannan damar, sai dai huɗu kawai hukumar ta zaɓa. A cewar Farfesa Abdullahi, kamfanonin da aka zaɓa sun haɗa da Air Peace da Flynas da Max Air da kuma UMZ Service Limited. To a nan kuma 'yan majalisar dokokin jihar Lagos su 32 sun yi nasarar tsige shugaban majalisar Mudashiru Obasa. Wannan lamarin ya faru ne sakamakon zarge-zarge da ke dabaibaye da shugaban majalisar kan cin hanci da almundahana. A wani ɓangare kuma rahotanni sun ce an tsige shugaban ne sakamakon rashin ɗa'a da kuma cin zarafin ofishinsa. A kuma bayanai sun bayyana cewa ana zargin Obasa da kashe naira biliyan 17 wajen siyan ƙofar shiga harabar majalisar, wanda masu sharhi ke ganin hakan ya wuce gona da iri da kuma salon sata. A kuma ana zarginsa da karkatar da kuɗaɗen ayyukan mazaɓu. To a nan kuma wasu 'yan ta'adda da ake kyautata zaton 'yan Boko Haram ne sun kashe wasu manoma da har yanzu ba a san adadinsu ba a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Wakilin jaridar Punch ya rawaito cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yamma a jiya Lahadi a wani ƙauye mai suna Kayakuru da ke Kukawa. Mazauna yankin sun tabbatar da faruwar lamarin, sun ce 'yan ta'addan sun sace manoma da dama. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. A kuma za ku iya bibiyar mu a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshin mu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok ko kuma adireshin mu na YouTube Inda Ranka TV. To madalla. Kashin farko na labarin kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Lagos a yau Litinin sun rufe ayyukan gidan talabijin na Lagos da kuma Eko FM da kuma Lagos Traffic Radio domin nuna rashin amincewa da rashin aiwatar da mafi ƙarancin albashi na 85,000. Ƙungiyar ta ƙwadago tare da haɗin gwiwar ma'aikatan gidan talabijin da yaɗa labarai guda uku ƙarƙashin ƙungiyar Rattawu sun yi wa rukunin gidajen watsa labarai ƙawanya domin nuna ɓacin ransu a kan rashin aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi na Naira 95,000. To a nan kuma gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana dalilinsa na janye adawar da yake yi da dokar haraji, yana mai cewa an magance ƙorafin.
Da yake da shi. Gwamna Sule, wanda ke cikin jagororin yankin arewacin Najeriya da suka yi fatali da dokar, ya bayyana hakan ne a cikin shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels. Ya ce tun da farko shi ba adawa yake da dokar gaba ɗaya ba, amma abin da yake cikin dokar, kuma a cewarsa suna yin wannan ne domin ba wa kowa damar faɗar albarkacin bakinsa a kan dokar. To a nan kuma hukumar da ke kula da harkokin shari'a a jihar Jigawa ta kuma umarci wasu alƙalan kotun shari'ar Musulunci guda uku da su yi murabus tare da dakatar da wasu guda biyu. Bayanan hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na hukumar Abbas Wangara ya fitar a ranar Lahadi. Ya ce hukuncin ya biyo bayan taron hukumar karo na 178 wanda aka amince da matakin ladabtar da ma'aikatan. To daga ƙetare kuwa, shugaba Vladimir Zelensky na Ukraine ya bayyana cewa a shirye yake ya yi musayar fursunonin yaƙi waɗanda galibinsu sojin Koriya ta Arewa ne da ya damƙe a fagen fama lokacin da suke taimakawa Rasha a yaƙin da ƙasashen suka kwashe shekaru kusan 3 suna yi. A cewar Zelensky, Ukraine a shirye take ta damƙa sojin ga Koriya ta Arewa matuƙar shugaba Kim Jong-un zai shiga tsakani wajen aiwatar da musayar fursunonin Ukraine da ke tsare a hannun Moscow. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Zelensky ya bayyana cewa adadin sojin Koriya ta Arewa na ci gaba da yawa a hannun Ukraine, kuma babu shakka babu a shirye suke da su yi musayansu. To ƙarshen labarun kenan, amma kafin ƙarƙarewa ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin Kano ta sha alwashin kawo ƙarshen zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar. Haka zalika, hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Jigawa ta umarci wasu alƙalan kotun shari'ar Musulunci guda uku da su yi murabus. Haka kuma mambobin majalisar dokokin jihar Legas sun tsige shugaban majalisar Mudashiru Obasa. Daga ƙetare kuwa, shugaban Ukraine zai miƙa sojin Koriya ta Arewa don fansar sojojinsa da ke tsare a hannun Rasha. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na shafin jaridar Inda Ranka, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto labaran nake cewa mu huta lafiya.